الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu girma, fassarar huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 15 kenan ga watan Sha'ban, hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 10 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya, kenan yau 17 ga watan Sha'aban. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake a nan Area 10, babban birnin tarayya Abuja, huɗuba tana magana ne akan bayanin musulunci akan mafarki da hukunce-hukuncensa da kuma ladubbansa. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa hakika shari'ar musulunci shari'a ce mai tsari mafi kyau. Shari'ar musulunci tana dunkule da dukkanin abubuwan da rayuwar ɗan adam ke da buƙatuwa zuwa gare su domin ya rayu cikin nasara duniyarsa da kuma lahirarsa. Wannan shari'a ta musulunci, wannan addini na Allah, ya yi bayani filla-filla, daki-daki ga mabiyansa dangane da al'amurra da suke da alaƙa da rayuwarsu ƙanana da manya. Babu wani abu face sai da musulunci ya yi bayaninsa daki-daki kuma ya shiryar da mabiyansa akan wannan abu. Daga cikin abubuwan da musulunci ya yi bayani cikakke a kansu shine abin da yake da alaƙa da mafarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin Sahih, hadisi mai lamba 6986, daga Abdullahi ibn Abi Qatadata daga mahaifinsa cewa mafarki mai kyau daga Allah ne, mafarki mara kyau kuwa mummuna daga shaiɗan ne. Haka al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira a cikin littafinsa, hadisi mai namba 6042, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qataraba zamanu, idan ƙarshen duniya ya zo, lam takad ru'yal muslimi takdhibu, da wuya a ce mafarkin musulmi ya zama ƙarya. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, wanda ya fi ku dacewa da hadisi ko wanda ya fi ku dacewa da mafarki, wanda yake yin daidai da abin da zai faru ko abin da ya faru a baya, shine wanda ya fi ku gaskiyar zance, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya tabbatar mana da cewa mafarki sanannen abu ne a wannan addini, kuma yana da hukunce-hukuncensa, yana da bayanai masu matuƙar muhimmanci, sai yake faɗa a cikin hadithin da Abu Huraira ya ruwaito cikin Sunan na Ibn Majah, hadithi mai namba 6056, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, duk wanda ya ganni a mafarki da kyakkyawar sifa da sifa ta kamala, to haƙiƙa ni ya gani, zai ganni a ranar tashin alkiyama. Domin fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaidan baya iya kamanceceniya da ni, ballantana ya bayyana a madadina. Ya ku al'ummar musulmi, hakika abin da yake da alaka da mafarki matsala ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin Alkur'ani wajaje daban-daban.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana kissar Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Daga cikin abubuwan da Ubangiji ya ambata a cikin Suratul Safat aya ta 106 shine cewa Annabi Ibrahim ya yi mafarkin yana yanka ɗansa Annabi Ismail. Da ya farka daga barci, sai yake sanar da ɗansa ga abin da ya gani. Ɗan nasa ya ce, "Ya mahaifina, ka aikata abin da aka umarce ka, haƙiƙa za ka same ni cikin masu haƙuri." Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki, sai ya ga wasu abubuwa na ban mamaki da ban al'ajabi. Sai yake gaya wa mahaifinsa Annabi Yaqub irin abin da ya gani, cewa ya yi mafarkin taurari guda 11 da wata da kuma rana sun faɗi a gaban shi, suna yi mishi sujuda, suna gaishe shi. Sai Allah ta'ala ya sa Annabi Yaƙub ya fahimci fassarar wannan mafarki, cewa lalle wannan ɗana shi Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka matsayinsa da darajarsa, kuma sunansa zai yaɗu a duniya, zai kasance yana da wani matsayi na musamman, wanda har ya hana ɗan nasa ya ambata wa ko ya ba wa ‘yan uwansa labari. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi mafarki a lokacin yaƙin Badar, abubuwa sun cakuɗe, an ja daga tsakanin musulmi da kuma wa'inda ba su ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ga adadin maƙiya, kuma adadin nasu ‘yan kaɗan ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu a cikin mafarki, wanda dama su annabawa da manzanni mafarkinsu gaskiya ne, mafarkinsu ba ƙarya ba ne. Da haka sai wannan ya ƙarfafa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kamar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Suratul Anfal aya ta 43, idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bushara cewa lallai zai shiga garin Makka bayan an fitar da shi da ƙarfi da yaji, to zai koma wannan gari cikin izza da ɗaukaka da buwaya. Sai Allah ya nuna wa manzan Allah faruwar wannan al'amari a cikin mafarkinsa. Sai yake ba wa sahabbai labari, har sahabbai suka yi murna da farin ciki a bisa wannan mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Madina. Amma da aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wato za su tafi Makka domin su yi umara, hakan bai samu ba. Sai sahabbai suka yi mamaki, "Ya Rasulallah, ba ka gaya mana kayi mafarki ba, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haka ne, amma ai ban ce maku wannan shekara ba ko shekara mai zuwa. Na dai gaya muku za mu shiga garin Makka cikin izza da buwaya da ɗaukaka." Kuma hakan ta faru kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a cikin mafarkinsa a lokacin da aka yi fatahu Makka, har Allah ta'ala ya saukar da sura sukum da guda cewa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa ilakh. Yan uwa musulmi, mu sani cewa abin da yake da alaka da mafarki tabbataccen abu ne a wannan shari'a ta musulunci, a wannan addini na musulunci. Amma abin da yake da alaka da ya haƙiƙanin mafarki yake, to wannan wani ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya san shi. Yana daga cikin abin da hankalin ɗan adam ba zai iya fahimta ba ko ya riska. Mafarki ya saba wa tunanin ɗan adam, kuma abu ne wanda ba mai inkarinsa a cikin musulmi da wa'inda ba su ba. Za ka iya yin mafarki cikin ƙanƙanin lokaci, ka ga wani abu ya faru wanda ba za a iya kammala wannan abun ba sai cikin shekaru masu tarin yawa. Malamai suna buga misali da mutumin da ya mafarki cewa alkiyama ta tsaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma kowa hisabi, ‘yan aljanna sun je aljanna, ‘yan wuta sun je wuta, amma gaba ɗaya barcinsa bai wuce minti 15 ba, amma a haka ya ga faruwar haka. To da haka za ka iya ganin abubuwa da yawa a cikin mafarki wanda sun saba wa hankali. Sannan yan uwa musulmi, al-Imamul Maziri ya yi bayanai cewa tun daga musulmi da wa'inda ba su ba an ta samun maganganu kan menene mafarki, ya yake, ya al'amuransa suke. Wa'inda ba musulmi ba sun yi kurakurai saboda su ba su da ilimi saukakke daga Allah ko kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Qayyim al-Jawziyya yana faɗa cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin Cewa asali shi mafarki wasu misalai ne Allah subhanahu wa ta'ala yake sa mala'ika da ke kula da shi mafarkin kansa ya buga wa mutum ko ya ɗarsa wa mutum wa'innan al'amurra a cikin zuciyarsa, sai ya gansu a mafarki domin ya zama ya samu haske dangane da abin da ka iya biyowa baya, in ma dai mai kyau ko mara kyau. Abin ya iya zuwa 100% yadda ya gan shi, ko kuma abin ya sha bamban. Mafarki nau'i uku ne kamar yadda malamai suka faɗa, kuma wannan yana da alaƙa da abin da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithinsa cewa shi mafarki iri uku ne. Akwai arru'ya as-saliha, mafarki mai kyau. Wannan bushara ce daga Allah. Misali, kai mafarkin kana ɗawafi, kana sallah, kana karanta Alƙur'ani, kana sadaka, kana kaza da sauransu. Sai kuma ru'ya tahzinun min ash-shaytan, mafarkin da shi kuma wato daga shaiɗan ne, domin shaiɗan ya sa maka damuwa, ya tayar maka da hankali, ya rikitar da kai, ya wasa da hankalinka. Sai kuma mafarki nau'i na uku wanda yake da alaƙa da abun da ke cikin ran ɗan adam, abun da ke cikin zuciyarka. Ta iya gobe za a ɗaura maka aure, ka kwanta barci sai ka ga ga mutane nan sun taru ana ɗaura aure, saboda me? Kana da shauƙi na wannan abu. Ta iya yiwa gobe za ka yi kaza ko interview ko wani abu, sai ka ga wannan abun yana bayyana a cikin barci, saboda abin yana cikin zuciyarka. Ya ku yan uwa musulmi, hakika mu sani, wato duk wanda ya ga wani abu mai kyau a cikin mafarkinsa, to ya sanya tsammanin cewa alkhairi zai zo masa. Sannan kuma mu sani mafarki yakan zo ta dalilin abubuwa guda biyu: ko dai kai mafarki saboda ya zama bushara na wani alkhairi da zai zo, ko kuma ya zama gargaɗi da jan kunne a bisa wani abu da kake aikatawa domin ka shiga cikin taitayinka. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki mai kyau, domin wa'innan taurari da ya gani da wata da rana, ƙarshe haka abin ya faru a ƙarshen ƙissa da Ubangiji ta'ala ya bayar na Annabi Yusuf cewa rabbi qad ataitani, ko kuma wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada wa qala kaza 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 kaza. Wannan bushara ce akan Allah zai sa Annabi Yusuf ya zama annabi, ya zama minista, ya zama yana da fassarar mafarki, yana da ilimi kaza da kaza da sauransu. Al-Imam al-Hafiz az-Zahabi ya ambata a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yana ba da tarjamar al-Imam al-Bukhari cewa mahaifiyarsa ta yi wani mafarki mai kyau. Mafarkin da ta yi shine a lokacin da al-Imam al-Bukhari yana ƙaramin yaro sai ya makanci. Imam al-Bukhari dai, al-Imam al-Bukhari da muke jin ana faɗa. Sai mahaifiyarsa ta dinga addu'a ba dare ba rana, tana kuka, tana zubar da hawaye. Kawai sai ta yi mafarkin cewa wato ɗan nan nata Ubangiji ta'ala ya maido masa da ganinsa. A ya ta ga mafarkin? Sai ta ga cewa ta haɗu da wato Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin mafarki. Sai yake cewa da ita, ya ke wannan baiwar Allah, albishirinki, Allah yana miki albishir cewa idanun ɗanki, ganin ɗanki ya dawo. Safiya na wayewa, abun ban mamaki, sai ga al-Imam al-Bukhari ya dawo yana gani gare kamar bai taɓa yin makanta ba. Kaga wannan mafarki ne wanda ya zama bushara a bisa addu'ar da take yi da kuma damuwa da ta yi cewa Ubangiji ta'ala ya anshi addu'arta. An samu mafarki daban-daban daga magabata wanda ya tabbata kamar yadda suka gani. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci akan wannan nukuta ko kan wannan maudu'i shine mu sani cewa ba dukkanin abin da ka gani a mafarki ba ne zaka nemi a fassara maka. Ba dukkanin abin da ka gani a mafarki ba ne zai faru yadda kai kake tsammanin sa ko kuma yadda kake tunanin sa. Haka hadisai da ayoyi na Alkur'ani suka nuna. Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam cewa ba kowa ke fassara mafarki ba sai mai ilimin fassarar mafarki. Don haka dan kayi mafarki, kar ka damu kanka cewa dole sai na je wajen malam wane ya fassara mani, domin ba a fassara mafarki sai da ilimi, ilimin kuma wanda yake tabbatacce ko kuma zato mafi rinjaye. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam aka saka shi a cikin kurkuku, an saka shi tare da mutane guda biyu. Sai suke gaya masa sun yi mafarki. Ɗaya ya ce ya gansa yana matse inabi yana yin giya da shi. Ɗaya kuma ya ce ya ga yana wato ainihin shayar da ko yana ɗauke da gurasa ko masa a saman kansa cikin tire ko wani faranti ko wani abu makamancin wannan, kuma tsuntsaye suna tsatsagar wannan abu.
Sai ya ce, to albishirinku, zan ba ku fassarar mafarki, kuma babu wani abinci da za a kawo maku face zan iya gaya maku menene za a kawo kafin ya ƙaraso wajenku, ko kuma ba abincin da za ku gani a cikin mafarki face sai na fassara muku me wannan ke nufi. Sai ya gaya musu cewa bayan ya masu wa'azi, ya kira su zuwa ga Allah da tauhidi, sai ya ce ku sani ɗaya daga cikinku wato za a tsire shi, za a fitar da shi daga cikin kurkuku, amma za a tsire shi a matsayin shine hukuncinsa, za a kashe shi. Qala amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'si. Da haka tsuntsaye za su sauka a saman kanshi bayan an tsire shi, an gicce shi, suna tsatsagar kansa a matsayin shi na gawa. Ɗaya kowa za a fitar da shi har zai samu kusanci da sarki, ya riƙa shayar da sarki giya. Lokacin da ya ba su fassarar mafarkin nan, sai ɗayan ya ce shi da wasa yake. Sai ya ce a qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, ai an riga an gama hukunci, wannan shine fatawar da kuka nema. Sannan daga cikin abin da zai nuna mana ba kowa ke fassara mafarki ba sai mai ilimin fassarar mafarki shine lokacin da sarki ya yi mafarki, lokacin da Annabi Yusuf yana cikin kurkuku, ya ce ya ga wato shanu ƙosashi guda bakwai da kuma ramammu guda bakwai da zangarniya ta hatsi guda bakwai mai kyau wadda take ta cika da hatsi da kuma wadda ta yi shira. Sai ya ce da cabinet ɗinsa wanda suke su ne a kusa da shi a fada, ya ce ku ba ni fassarar wannan mafarki. Sai suka ce adghathu ahlam, Allah ya ja kwanan sarki, wannan mafarki ba zai fassaru ba, wannan kawai ɗebe-ɗeben barci ne. Ta iya yiwa ka yi tunanin kaza da kaza da kaza da kaza, shi yasa sai kai mafarki akan kaza da kaza da kaza. Shikenan sai suka ce amma dai ba za mu iya fassarawa ba a taƙaice. Mahallin shahid, wancan mutum da ya fita daga cikin kurkuku lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya masu fassarar mafarki, sai ya tuna cewa aikowa ya taɓa zama a kurkuku, ya haɗu da wani mutum mai ilimin fassarar mafarki, kuma abin da ya fassara masu haka abin ya faru 100%. Sai ya ce to ku tura ni zuwa ga wannan mutum, zan samo muku fassarar mafarkinku. Ga dai kissar na a cikin Suratu Yusuf, wato wa qala alladhina ja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Yusuf ayyuha as-siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Annabi Yusuf ya gaya masu to abin da wannan mafarki ke nufi da sarki yayi, za a yi shekaru 7 ana noma, ana samun kayan gona da amfani mai albarka. To duk abin da aka samu kar a halakar da shi, kar a yi amfani da shi, a bar shi a cikin kwamsan shi, wato kar a sussuka, kar a fitar da ƙwaya ɗin, a aje shi a reserving ɗin shi, sai faɗan abin da za a ci kaɗan. To daga nan za a samu su shekaru 7 masu tsanani, za a yi yunwa, za a yi fari, za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga wancan abu da aka aje sai ya amfanar da al'umma a wannan lokaci. Sannan wata shekara guda ɗaya za ta biyo baya wadda a cikinta za a yi mamakon ruwa, kuma mutane za su samu amfanin gona mai tarin yawa. Kaga wannan ke nuna sai idan akwai ilimi ake fassara mafarki. Daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummomin da suka gabata, akwai wanda sun shahara da fassarar mafarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wanda yafi kowa iya fassarar mafarki. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari cewa Abdullahi dan Umar yana yaro yana kwana a masallaci. To sai ya kasance sahabbai sukan yi mafarki sai su zo su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masu. Sai shi ma yake burin ina ma a ce ya mafarki domin manzon Allah ya fassara mashi. Ranan kuwa kawai sai mafarkin alkiyama ta tsaya, mala'iku biyu sun kama shi hagu da dama sun nufi wutar jahannama da shi. Da aka je wutar jahannama sai ya ganta in cycle haka, tana zagaye, wato kamar yadda ƙasar rijiya take. Sannan tana da wato ƙaho guda biyu, tana da irin gini da ake yi haka akan rijiya wanda ake ɗora katako a sama. Sai wani mala'ika ya zo ya ce ku yi haƙuri ku sake shi, ya kai Abdullahi ɗan Umar kar ka tsorata. Yana farkawa sai ya je ya gaya wa Hafsat matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda take yayar shi ce, cewa ga abin da na gani. Da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan mafarki da cewa kai can Abdullahi dan Umar ya kasance a da yana ƙiyamun laili, amma kuma daga baya sai ya bari. Sai wannan ya nuna fassarar mafarkinsa ana yi mashi gargaɗi ne akan me yasa yana ƙiyamun laili yanzu kuma ya zo ya daina. Ga Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ƙwararre ne akan fassarar mafarki kamar yadda muka ambata a baya. Daga cikin sahabbai wanda suka iya fassarar mafarki akwai Abubakar Siddiq. Yarsa Aisha radiyallahu anha ta yi mafarki kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan Imam Darimi cewa wato ta yi mafarkin wata guda uku ya faɗo a cikin ɗakinta. Shikenan sai Abubakar bai ce mata komai ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai ya ce to a ina aka rufe manzan Allah? Aka rufe shi a ɗakin Sayyidatuna Aisha, Allah yarda da ita. Sai ya ce da ita to wannan shine wata na farko, wata na biyu zai biyo baya. Ana nan sai Abubakar ya rasu, shi ma sai aka rufe shi kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha. Ana nan sai Umar bin Khattab ya ce da ita, ya tura da ɗan sako cewa idan Allah ya karɓi rayuwarsa to yana so a yi mashi alfarma ya zama shi ne wata na uku, a rufe shi a inda aka rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar Siddiq. Ƙarshe sai ta ce da shi to idan ka riga ni mutuwa za a rufe ka wurin, in kuma na riga ka mutuwa to ni ke da wannan wurin. Su kaga wannan fassara ne Allah ta'ala ya sa Abubakar Siddiq ya yi idiraki a lokacin kafin ma abin ya faru. Sannan kuma yan uwa musulmi mu sani, akwai mutumin da ya zo wajen Abu Qilaba ko kuma ya zo wajen Abubakar Siddiq ya ce ya yi mafarkin yana fitsarin jini. Sai ya ce da shi wannan fassarar mafarkin naka yana nuna kana kusantar matarka idan tana kwanakin al'ada, don haka ka je ka ji tsoron Allah ka daina. Muhammad ibn Sirin yana daga cikin wanda suka fi ilimi na fassarar mafarki wanda Allah ta'ala ya masu buɗi na abubuwa daban-daban, wanda daga cikin abubuwan da yake ya fassara, wani mutum ya zo wajen shi ya ce ya yi mafarkin yana neman auren wata mata, amma matar tana da siffofi guda uku: ga ta baka, ga ta gajeruwa, ga kuma bakinta ya karye, tana da baki wanda yake ya kauce. Sai ya ce to na farko wannan bakin nata za ka auri wata mata a nan gaba mai tarin dukiya. Wannan kuwa da bakinta da kaga ya kauce to tana da tsananin surutun tsiya, da ka san matar da za ka aura. Abu na uku kuwa da ka ganta a matsayin gajeruwa to ba za ta yi tsawon rayuwa ba, kuma haka abin ya kasance. Akwai abubuwa da yawa da malamai suka fassara na mafarki, amma saboda lokaci ba za su fassaru ba. Daga cikin muhimman abubuwa wanda shi za mu kulle a kansa shine ladubban da ya kamata mu kiyaye idan mun yi mafarki. Mafarki kyakkyawa ana son mutum ya kiyaye ladubba kamar haka. In kai mafarki mai kyau, na farko ka gode wa Allah. Na biyu, ka yi farin ciki da wannan abun da ka gani domin bushara ce daga Allah. Abu na uku, kar ka gaya ma kowa sai wanda ka san cewa masoyinka ne. Tunda kun ga a can Annabi Yusuf ‘yan uwan shi ne kuma masoyin shi ne, amma saboda gudun hassada sai mahaifinsa ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Dan haka ba a so ka faɗa sai ga wanda ka san cewa masoyi ne na gaskiya. Idan kuwa mafarki ne mara kyau wanda yake mummunan mafarki, to ana son ka kiyaye ladubba guda biyar. Abu na farko, kana farkawa sai ka ganka a rikice cikin razani da tsoro, to sai ka nemi tsarin Allah, ka isti'aza, sannan ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Abu na biyu, sai ka yi tofi sau uku a ɓangaren ka na hagu, ka karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, sai ka yi tofi sau uku. Abu na uku, sai ka juya, idan kana ɓangaren ka na dama to sai ka koma ɓangaren ka na hagu, ko in kana ɓangaren hagu ka canza wurin kwanciya ka koma ɓangaren dama a sashen jikinka. Abu na huɗu, kar ka ba kowa labari, kar ka nemi a fassara maka, domin ta iya yiwa in ka nemi a fassara, in aka fassara zai iya faruwa yadda ka gani a cikin mafarki. Abubuwa suna faruwa a bisa yadda ka nemi a fassara maka su a mafarki in ne ba abu mai kyau ba ne. Abu na biyar, in san samu ne ka tashi ka yi sallah aƙalla raka'a biyu, ka yi arwalla, ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka daga sharrin wannan abu da ka gani. Al-imam al-muhaddith al-asri Nasiruddin Albani ya fitar da wato wa'innan fawaid a cikin littafinsa na Jami'u Sahih al-Azkar cewa ana so mutum ya kiyaye su. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyaye wa'innan ladubba, sannan kuma mu kula da wa'innan abubuwa kasancewar suna faruwa da mu yau da gobe. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.